Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin Malam Muhammad Rabi'u Dantine, wanda kuka fi sani da Young Ustaz ko kuma Ustaz Dantine a kafafen sada zumunta. Malam, assalamu alaikum Ustazu.
Alaikum salam wa barakatuh.
To Ustazu, weekend ɗin da ya wuce kamar an yi wani program. Akwai wani ɗan clip ɗin uwata, wato mama na Malama Juwairiya, da yake ta yawo, inda take ce sai ku ɗauki matsalolin aurenku kuna kaiwa 'yan Malama Hide My ID. Zan iya ce ni ne na fara assasa wannan abu Malama Hide My ID ɗin, amma na yi bara'a da shi. Kuma na lura kai ma daga shafinka abu ne kamar da yake ci maka tuwo a ƙwarya. Me yasa ake wannan Malama Hide My ID ɗin?
Ni duk wanda ya sani ya san bani tare da wannan sabgar ta Hide My ID, saboda na san kaman ba ta taɓa zama mafita ba, ba ta zame ma kowa mafita. Hasali ma tana haifar da ɓanna fiye da alkhairin da muke ganin tana haifarwa. Ala hali kulli hal, ke zaki fi ni sani, ku ne sabiquna al-awwaluna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yes, kuka buɗe ma yara ƙofar nan da duk wanda suka zo maka yanku dama haka haka yake. In ka samar da abu, mabiyan ku suka zo kuma har suka fi ku iyawa. Dan abin da yasa sai suka fi ku iyawa, su yanzu madafa ne, chefs ne, dafawa suke, suna da tukwanen su lamba goma goma, dafa labaran nan suke su kawo social media saboda kawai ita ce ku ce. Amma abin da na san ke kanki kin sani tun a lokacin da kuke Hide My ID har ma yanzu shine bai taba zama mafita ga kowane bawa ba. In ka je ka kawo labarin ka social media da zamba ka kawo Hide My ID, kashi 80 na comment din sai sun kona maka rai, sai ka gwammace in dai da gaske ka kawo don neman mafitan ne, sai ka gwammace baka kawo ba. Hide My ID ƙarya ce, ƙarya banza ce, ba za ta taba zama ma kowa mafita ba. Su ma masu Hide My ID fama suke, suna nan suna hiding nasu matsalolin a gidajensu. Da yawansu mun san suna fama, da yawansu ko ba ku sani ba suna fama. Shi matsalar rayuwa kowa fama yake da ita. I understand mutane na kawo ne don su samu solace, amma solace solution ne? Ka kawo kawai sai ka kawo matsalar ka social media saboda me? Saboda muna wani digital era da ake cewa kawai mun saba da mutanen da ke internet fiye da yan uwanmu. Amma akwai malami a unguwarku, akwai limami, akwai ladani, akwai iyaye. Ya za ki bar waliyin da ya ɗaura miki aure akan matsala aure, wai akan baki son ai judging ɗinki? Sun yan social media, yan comment ɗin ba judging ɗinki suke ba? So nawa za ki ga ana Allah ya ƙara, so nawa ana ki je ki gani, so nawa za ki gani? Bai taɓa zama solution ba kowa ba. Ƙaryar banza ce da gidoga da hofi. Kawai wani abu ne aka gina mutane, illusion aka gina, delusion aka gina mutane akan shi, cewa nan guri ne, nan wani safe zone ne, wani safe zone, safe zone ana ya matsi matsi da ke a titi, ana kawo ke an mai da ke ballagaza. Bai taba zama solution ba. Hasali ma kashi 70 na abin da muke gani a social media nan ƙarya ce. Gayin nan girkawa suke, dafawa suke, sai sun gama tafasa su watsu muku, sai kuma ku yi ta cece ku ce. Me yasa kike gana ake ta kawo labarin da kina ganin kin san ba gaskiya ba ne, bai dace ba? A social media ne za a gyara miki aure? An shin anan ma aka zo neman auren naki?
To ka sani.
Da aka zo tambaya auren, gurin Malama Hide My ID aka zo?
Ka sani.
Ba ku da dattijai ne? Irin yaran abin wani zubin sai kiga kawai za ka yi magana, wasu sai su ga kamar ka cika zafi ko wani abu. Ba haka ba ne. Let's face the reality. Abin nan na buɗe ƙofar banna. Wasu daga nan suke koyan wani concept din da wani abin da ba zai yiwu ba. Misali, an je an ce ai sarkata tana da kamar gane kaza, ai tana, na san tana bin wani abokin mijina, ya zan gaya wa mijina? Kin gane? Abubuwa irin wannan na faruwa. Kaga abin da ba zai yiwu ba, wanda zai yiwu ba, ba a nan matsalar take ba. Me yasa kike tambayan mu mijina bai dawo ƙarfe gida sai ƙarfe 9? Ni ban gane bane, in ya zo gida sai ƙarfe 9 ya wani wanka ya fita, kuma na to in zo ƙofar gidanku in hana shi fita ko mene? Kin gane Hausa? So irin wannan abin da
Kai mata sojan haya, malam, ka mata sojan haya ne, ustazu.
Su zo su dinga biya, sai in musu sojan haya.
In zai fita ka ce kai koma gida.
So irin mutane ne ba su gaya ma kansu gaskiya ba. Like ana gaya ma, we are far from the reality. Ana ba a gaya ma juna gaskiya. Me wata Hide My ID za ta solve mu?
Amma baka ganin kamar iyayenmu ba su ba da wannan kofan da mu za mu je mu same su da matsalolinmu ba ne?
Su iyayenmu ba irin mu ba ne. Mutane ne da suke son duk abu, bari in gaya miki matsalar, duk abu su suke a koma wa Allah. Za su gaya maka gaskiya ko da daɗi ko babu. Za su gaya ba sun san baka isa ka dake su ba, ba za ka zage su ba, sai dai ka gunguni a ɓoye. Su kuma matsalar iyayenmu fa, inda ake samun matsala da 'ya'yan zamanin nan, duk abin da aka so ma iyaye da shi sai su ce to farudduhu ila Allah wa rasuli. Duk abin da aka zo ma iyaye da shi, a'a, to ai a koma ma Allah, a yi haƙuri, rayuwar nan zama haƙuri kuke, mu ma haka muka haƙuri. Su kuma 'ya'yan zamani abin da ba sa so kenan. Sun fi son yadda za ta ce Allah ya kiyaye, don't even take it. Kin gane Hausan?
Ya za a yi namiji ya miki kaza? In ya duba wayanki, ki duba nashi. Ka in ya in ya in ya in kika ga yana chatting da wata, ki fara kula bestin ki ko ex ɗinki. Iyaye ba za su taba gaya maka haka ba, saboda me?
Gaskiya ne.
Su Allah suke son a komawa da manzo. That is bambancin mu da yan hide my ID. Hide my ID za a ce gwamma da kika duba wayan nan nashi kika gani yana chatting da yan mata uku ko
Amma amana aka bata.
Da aka ba
Kar ta bar amana ya lalace, sa take duba amana, sai sa take duba.
To ai ko ga amana nan ta je ta dangolo makanta abin da take nema, sai a gurin neman amanan Allah ya sa idan ta je gani ta gano makanta.
Ka san akwai wata ta mun wani tambaya kwanaki, wai ta min tambaya musulunci, ce ni ba malama ba ne. Sai ta ce mu bani da wani malamin da zan iya tambaya. Sai ce mata duk unguwan ku ba malami? Baki islamiyya ba malamin islamiyya ku za ki kira ki mishi tambaya sai ni?
Babu unguwar da ba malami ko ba iya duya in ta tashi tana jin kiran sallah a layinsu ko ko a Ajegunle take tana jin kiran sallah a layinsu.
Haka ne.
Akwai ladani, akwai limami, je ki tambaya. Idan ma ba za ki iya tambayan malami ba, in abu ne da kike ganin ya shafi wani abu, tambayi expert na abu, tambayi doctor. It's understandable in akwai wani doctor ko a social media ne kika tambaye shi. Tambayi wani counselor, tambayi wani therapist. It's understandable wannan expert kika je kika tambaya saboda neman mafita. La Allah baki son ki tona asirin gidanki ba familin ki ko wani abu, saboda kuma kina neman mafita. Amma me yasa zaki zo kina kawo mana social media?
Me yasa zaki ce ai posting a shafi?
Ki ce ai posting a shafi, wani na can ya gama danna sigarin shi ce ka ai ina ki fita gidan da kake. Yes, wata na can ta daɗe, ina gaya miki, ta zama sanata a gida shekara 30 da wani abu, ita ba ta samu. Allah ya kiyaye, namiji ba dan goyo ba ne. Get out of that house as soon as you can. Kin gane abun? Meanwhile kin ban mutanen da za su baki shawara ingantacciya. A gaya miki.
Kana ganin babu shawara ingantacce a malama Hide My ID?
To ke kina gani? Nuna mun.
A'a, ni ce mai yin tambayoyin.
Ku ba ku ba ne sabiquna al-awwaluna a harkar, ba ku kuka fara ba?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ba ku A arewa ba ku kuka buɗe wa mutane hanyar hide my ID ba?
Na yi bara'a da shi fa.
Ana samun shawara. To ai daga experience ɗinki za ki gane in ana samun shawara ingantacciya ko ba a samu. Ku kuka buɗe musu, ku kawo aka dinga cece ku ce, kun san kai ruwa rana ake ba wanda ake ba mafita. Ba mai wani samun solution a social media da sunan wai an zo hide my ID dan comment section, ko kuma wata yarinya da kika haifa shekarar ta 17 17 ta ce ma sunanta Princess Z, kawai saboda baki sani ba, handle kika gani. I can't take this from a man. Kila kina da yarinya a shekara 13 A gida yar shekara 17, saboda tana da Instagram, su za su zo comment section, wacce na baki shawara.
A gida.
Don't take this from a man. In solution kike nema, akwai hanyoyin neman solution, akwai malamai, akwai therapist, akwai counselors, akwai komai. Mutane za su gaya miki gaskiya. Idan ma kina ganin baki son ki exposing matsalar gidanki ne, idan ma kina ganin baki son ki fito da ita zahiri ne, kar ki gaya ma dangin ki su fara jin haushin mijinki, kar ki gaya ma dangin shi su ga kamar kina jin kin kawo ƙarar dan uwansu. No, ki nemi wanda suke expert ne a harkansa baki shawara, ki biya su. Don't be bringing nonsense to social media. Wani abin they don't even make sense, they don't. Mace ce ke da kuma na kin san wani abu, wani abin da kanki da zaki zauna a gida zaki iya samun kanki solution. Duk fa abin da zan gaya da wani zai baya miki abin shawara ko abu ne da kila Allah ya baki wani percentage na hankali da zaki iya tunani. Amma in zauna in ce zan iya nema ma kaina maslaha, zan iya nema problem ina a gidan aure na, shin na ga wani abu, na ga mijina na chatting da wata waya, yanzu me mafita a gare ni? In haƙura da auren ne? Me zan yi?
A'a, ɗauki number ta in zage ta ne?
Ɗauki number ta in zage ta ne? Wanne ne yafi alkhairi? Ala kulli hal ka kalli alkhairin a ciki, ala kulli hal ka kalli ƙarshen, me result in actions ina. Za da kanki a ɗakin ki bayan sallar la'asar kika zauna a dadduma.
Ba mu da wannan haƙurin ai da yawan.
Idan kika zo kika ce ai yanzu mijina zai ƙara aure bayan na taimake shi a rayuwa, ni haƙuri da shi tun muna gidan haya muna zama wani ciki da falo, yanzu ya gina mansion ɗaya, ya ƙara gina ma wata mansion, zai ƙara aure. Yanzu zan iya jurewa wannan cin fuska ne gare ni ko in haƙura? Shin in haƙura in fita auren nan ne? In na fita zan ƙara auren saurayi ne? Ko in na in fita in haƙura aure kwata kwata, ko in fita in fara fafutukan neman mijin wata? Da kanki zaki ba kanki amsa. Me yasa sai kin kawo mana social media?
Kana ganin kamar shi wannan hide my ID din yana kawo fear mongering, kamar yana tsorata mutane da wancan aure? Zaka ji mutum tana ce ai na ga labarai da yawa da yanzu ya saka na
To ai shine effect ɗin babban inda bloggers ɗin nan, wannan chefs ɗin, ni ba bloggers ba, wannan chefs ɗin, illar da suke ma mutane a society kenan. Da yawan 'yan mata sai su ce miki za ki ga fa yarinya shekara 24 da uku da biyar wai tana tsoron aure saboda tana tsoron maza, saboda mai stories da take gani. Ni kuma ina gaya mutane, wallahi auren da ake zaman lafiya sun fi wanda ake samun matsala yawa a duniya. A arewan ma, muƙaddara arewa, auren da ake zama zuman lume sun fi wanda ake samun matsala. The only thing shine ana yafewa, ana dannewa, ana haƙuri, ana gafara, ana rangwame, ana uzuri.
Shine ake zaman lafiyan nan. Duk wa'incan wanda fa suka gaza ne, they are part of the unfortunate ones. Allah ya kai tsaro ma rayuwarsu. Amma gaba ɗaya shi ake advertising, shi yake shining a social media. Kin taba ganin wata ta zo Hide My ID ce aure na yayi daɗi, mijina mutumin kirki ne, Allah ya ba 'yan baya irin shi? Kin taba gani? Saboda me? Chefs din ma ba irin suke so ba.
Tana Posting za mu ce ta bamu namban shi. Mu ma mu samu mu je mu ji wannan daɗin suke ji.
Kin gane Amma ai ba ku san Amma ba ku san wahalar da ta sha ba, ku san haƙurin da ta yi ba. So Hide My ID nan yana scaring yaran mu away, teenagers ɗin nan da suke farawa ake kula su da waye waye. Bayan Allah, ku fara gaya musu daɗin aure, ku fara gaya musu daɗin zaman lafiya, daɗin yafiya, daɗin aminta, daɗin amana, daɗin uzuri da kuka mai mazajen ku. Yaran nan su zo su koya. Saboda me? Ko wannan dama a society za ka yi making impact negatively ko positively. Mu yi haƙuri fa, ku fara converting abin nan to positive impact. Ku fa fara kawo labari da Allah akalla yara za su ce, "Oh," even delusionally za su ce, "Oh, auren nan na da kaza kaza, ita ma I can't." So da Allah a daina wannan ƙarya, a daina gidogan nan, a daina zuwa ana gaya mana abin da bai faru ba, ba zai yiwu ba, baya ma yiwuwa, saboda kawai a gaya ma mutane saboda engagement.
So ya Ustazu, kana ganin kamar social media yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aure suke ta mutuwa, mace-macen aure da muke ta ji a ta ko ta ina?
Aure sai kiga an yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Yanzu yayin auren ma wata 3 ne. Saboda me? A daidai lokacin sun ƙura haƙurinsu, sun ƙura soyayya ta ƙare. Su kuma mutane ba su gane cewa aure abu ba ne da za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, wata rana ka ƙara ƙara haƙuri. Aure abu ne da za ka yi soyayya, ka yi soyayya, ka gaji da soyayya, gobe kuma ka ji ka tashi ka ƙara soyayya. Aure abu ne da za ka bada, ka ƙara bada kuɗi, ka ƙara kashe kuɗi, ka ƙara jibi kuma ka kashe kuɗi. Aure abu ne da is a continuous journey da dole sai ka dinga renewal na abu. To abin da yasa kike ganin social media, mu duk 'ya'yan zamanin nan a wuya muke. Bukata ce, in buƙatar ka ba za ta biya ba sai dai uban kowa ya rasa. Kowa na kallon abu daga perspective ɗin shi. Kowa na son ya zama shine beneficiary na aure, bai son ya zama shine benefactor. Kowa yanzu in kika tara 'yan mata da samari, don Allah, musamman 'yan mata, idan kika shiga aure, how are you planning to make his life better? Ke tsakaninki da Allah, banda kyau da Allah ya miki, banda matsayinki na 'ya mace, wani abu kike da shi da zaki iya inganta rayuwar mijin da zaki aura? Ki tattara kashi 'yan matan da ake ma aure, kashi 80 sai sun baki kunya, saboda ita kawai ta tashi an saba cewa ana son ta kaza kaza kaza. Ai that alone serves, ita kawai shine duki ta, shine jarin da Allah ya bata. Whereas yanzu ni da ke zan gaya miki.
Ustazu, maganan nan da ake ce, "What do you bring to the table?" Me za ki kawo cikin wannan abin? Tambaya ne mai kyau kenan?
Abin da ake cewa "What do you bring to the table?" shine mun kasa fahimta abin, sai muke ganin kaman finance ne, kuɗi zaki kawo to the table. Can you actually bring peace of mind? How do you do it? Kin ma sanya namiji ke tunani?
Haka.
Idan namiji na sana'a, ya kike da contribution? Me zaki iya taimaka mai da sana'an shi? Akwai mazan da zaki zauna ki gani da yawan su, in kika zauna sai ki ji sun ce mazan su, mijin su, matarsa ta masa kaza lokacin da suke tasowa. Mace ce da ta iya, kila yana da problem da management na finance, ke kin iya, ya za mu fara savings? Kila yana da problem na fitness, ke kuma kina da enthusiasm ma fitness ɗin nan, ya zaki taimake shi? Idan har da wani daraja da value da zaki iya ƙara ma ɗa namiji, kina da damar yin haka. Idan baki da shi, dan kina da kyau ni to me, kashi ki tara zawarawa guda 10, kashi takwas ko bakwai, guda takwas kyawawa ne. Ba kanki aka fara kyau ba. So kawai kin ɗauko saboda ke kina da kyau, shegen entitlement.
An taɓo 'yan uwana da yanzu ne mai zaura me muka maka.
Gaskiya ne, wai ina son in gaya ma generation ɗin nan, 'yan matan ne, ki gane kyanki does not is of higher value.
Masu kyau sun fito.
Kina da su, amma ga masu kyau na sun fi ki, an sake su. In kyau ne, ga su nan guda 10 a 500 a titi, musamman ina da kuɗi. Yanzu manyan mutane masu kuɗi ma is more like I can buy this one because na ina ganin inda ake baza capacity kamar siya nake. Kuɗi ne, ba dai kina da kyau ba, kyau kike da shi. Yes, it's transactional. Na baki kuɗi, kin kawo kyau, shikenan. Gobe ina iya ganin wata. Wani value kuke gani a jikin mutum? Ke wani value za ki kara mutum? Kin zo kawai kina yarinya kawai saboda Allah yake da kyau da tsira, kawai saboda an saba ce miki kina da kyau, an saba ce miki ke kyakkyawa ce, kaza ka gani kike kin fi kowa daraja. In abin nan ya hau kanki, sai ki je ki gani shi kuma kyau karewa yake. Saboda aure ne, yau kina da kyau, na yadda kina mun kyau a waje. Yau kin zo gidana kin zauna, na ganki ba dan kwali, na ganki ba gashi, na ganki ba hijabi, na ganki a yarba tsaltsal, na ganki a yagu jaljal, na ganki a hargitse, na ganki kamar ragowar yaki. Me ina ragowar kyan? Halin da ke riƙe aure dan adam, a can da nake buƙatar tausayi a namiji, kina da abin da zaki contribute ma rayuwa na? A san da nake buƙatar taimako ko wani finance ko da tunani, Ke yanzu inda kike ganin yaran nan da tunani, su ma tunanin yadda za su yi da rayuwarsu bai ishe su ba. Akwai inda za ta taimake ka da tunani. Wanne tunani kawai za ki iya taimakon ɗan namiji da shi? Ya za ki taimake shi ya kusa da Ubangiji? Akwai values da ɗan adam yake da su, ɗaya biyu, da in kina da shi za ki yi alfahari, wannan na canza rayuwar shi one way or the other, komai kuɗin shi. Amma kawai saboda kina da kyau. That is from mata kenan. Wannan abin da yasa ina gaya miki factors da ke kashe ɗaurin aure kenan.
Kashe aure.
Hangen nesa na bala'i. Hangen nesa. Kin ga kin kawo maganar topic din mu shine social media. Kina san kina kallon wata a social media, yau tana Qatar, gobe tana Saudiya, jibi sun je Europe. Na fa san wanda suke zuwa Europe ɗin nan da kuɗin bashin ticket. Sai an dawo za a haɗa kuɗi a biya. Kuma za a muku vlog a social media. "Hi guys, welcome back to my YouTube channel." Na rantsi da Allah ba a gama biyan kuɗin ticket ɗin tafiyan ba. Amma yaran nan sai su abin da take burge take nan.
Hasbunallahu
Kana nan kana gina dukiyarka, kana gina ya za ka yi da rayuwarka. Kawai
Ustazu, ba kawo ka zo mu zauna ba ne.
No, gaskiya ne. Maganan gaskiya ne. Abin wannan expectations din, saboda social media kina ganin wata, "Hi, welcome back to my YouTube channel," tana Clock Tower a Saudiya.
Ustazu, ban gane bashin cikin
Na san ni kash, ni nake gaya miki ne, ana nuna miki annabi kina rufe ido. Ina gaya miki ne.
Dole ko buɗe ido ga annabi.
For these ladies to know the reality. Akwai reality, akwai fake. Akwai social media. Yawanci mutane yanzu yan Kannywood ne. Su Ali Nuhu sun ƙoƙari. Literally su zo su employ kowa, mutane yan Kannywood ne. Kowa da kike gani kafa kamara ake a gida. People don't show you the dirty side of the marriages. Kowa na da wani abu, akwai ran da ake kwafsawa, akwai ran da auren bai daɗi. Amma kawai ta zo ta nuna maki katon kicin, kin san da ya suke biyan haya? Kin san gidan haya suke ko gidan kansu? Kin san ya suke fama? Akwai wanda na sani mota ɗaya suke da shi da matan ake sharing. Amma in aka zo aka fara kai gaba je ka dawo, kawai duniya sai ki ga ai wa'annan are living so perfectly, abin sha'awa. Ku ne yan comment, yan oh, da ku suke samun kuɗi, da ku suke samun kuɗi. Wannan advert ɗin da ake ba su, ba su da wata sana'a, gaskiya ne. Sai kun zo in aka gama wannan, sai gobe jibi sai ku ba su advert guda 10, sai ai selling, shine ainihin ɗin watan. No, ina gaya muku gaskiya ne. So haka mutane
No, ni ba da advert ɗin su nake cin tuwo ba.
Ake ba ake ba ki.
Iyayenmu maza especially, sai kaga idan an tashi auren ɗiyarsu, sai wai sani babanki permanent secretary ne a wani ma'aikata, sai ki ga ya ɗauko wani kwamishina ko kuma ma gwamnan garin ku ya ce ai shi ne zai miki waliyi. Ko kuma babanki yana zuwa wani masallaci, kuma akwai wani hamshakin ɗan siyasan ku da yake zuwa, sai shi da liman sai su ce ai ya kamata a ba wa wani waliyin yarka. Sai an zo wajen ɗaura auren sai ka ji ana yama sunan yarinya ko kuma yama sunan yaron, bai ma sani ba saboda bayi da dangantaka da kai. Daga ran da aka ɗaura aure aka tafi kuma ke baki da access to waliyinki. Malama Juwairiya ta yi maganar waliyi, ka bar waliyinka, ka bar iyayenka tafi waliyi. Kuma dama an ce first point of contact ɗin idan an samu matsala waliyi ne kafin ma a je gare iyaye. Ba ka ganin kamar shi ma wani babban ƙalubale ne gare mu, rashin waliyi jajirtacce?
Na gaya miki rayuwa ko we are living far from the reality. Mu ba irin iyayenmu ba ne.
Haka ne.
Idan da values ne, saboda wannan ƙaryar da ake suka tashi daga reality suka koma fake har a gurin iyayen. Da mutum na iya ba mutum waliccin yarinyar shi saboda dattijo ne, mutumin kirki ne.
Sosai.
Saboda me? Ko da bai nan zai iya tsayawa ya mata faɗa, zai iya gyara mata aure.
Haka aka mana gaskiya.
Amma yanzu angon baba kwaɗayi yake a ce gwamna kaza ne ya ɗaura mai aure.
Gaskiya ne.
Uban ma kwaɗayi yake a ce ai gwamna kaza ya ba da auren 'yata, sai ka ce gwamnan albashi zai musu a gwamnatin jihar. Babu, na gaya miki, neman ƙarya ne da neman sanabe. Iyayen su ma sun fara narkewa suna biyo ma Gen Zs ɗin nan. Wata yarinya ce za ta je ta za kuka a mata haka. Na ga wanda aka canza sunan uban aka sa sunan mai gidan shi a IV. Wallahi na gani, uban na raye da komai. Saboda me? Na gaya miki, to some extent pushing mutane ake to this fake life. Pushing mutane suke, saboda yanzu duk wanda aka yi aure haka kawai, abin kunya ba kunya ba tsoron Allah, kafin mutum 10 su tambaye cewa dan Allah mai halin shi ke, kafin a tambayi sana'a ma tukunna ma ita da aka yi, sai a fara wa ɗan gidan waye, musamman ita 'yan waye din, ko kuma shi din sai a fara wa 'yan gidan waye aura.
Dan waye?
Na taɓa ga wani bawan Allah mutumin ma a garin haka ake, amma dai na ji an cewa ne ya aure ba, amma dai 'yan gidan babba. Why? Kin gane? Neman sai an burge duniya. Kuma duk abin ya kasa riƙe mana auren. Abin da ke bani mamaki, ga 'ya'yan wanan nan suna auren, ana auren na tashi da bala'i. Su ma wasu wanan gwamnoni nawa ne na sani yanzu haka suke fama da matansu a gida. Na rantse da Allah nasu akwai wata matar wani babban mutum, like sai mai awa ɗaya da ita tana min complain akan rashin daɗin zama aure.
Akwai ran da ta fashe min da kuka. Duniya ba za ta taba gani ba a ƙasar nan. Ba wanda ya sani. And she was actually going through a lot. Ina tausaya mata saboda duniya na ganin ta ga ta ba abin da Allah bai mata ba. Amma Meanwhile shine hidiman auren.
Ba abin da ta rasa.
So muna faking auren, muna ɗauke shi mu tashi daga reality ne. Wannan shi yasa da yawan mata yanzu ke forfeiting asalin soyayyar da suke so su auri Alhaji wani. Sai daga baya kuma a zo ana damun ka. Hide my ID.
Amma baka ganin kaman waye sani abubuwan da suke fuskanta a gidan mijin shi yasa suke zuwa shi kafafen sada zumunta suna yi kaman suna jin daɗi, kaman nan ne escape ɗinsu?
Manzo Allah ce in za ka yi abu, sallallahu alaihi wasallam, ka kalli ƙarshen abu. In alkhairi ne kai, in ba alkhairi ba ne ka bar shi. Kaiwa hide my ID nan ya taɓa ba ma wani solution? Ba da masu hide my ID nan ba expert ba ne. Da a ce expert ne na aure ko malamai ne, in ka je ka kai musu, shin za su baka shawara kai da su?
Gashi an ba su malanta, kana ji ana malama hide my ID, ai an ba su malanta ne, an ba su malanta.
Wani aboki na ya ce min social media saboda ba malamai ba a ce irin magana irin mu, irin na da irin ka ake ji, saboda ba malamai.
Babu.
Ballantane kuma wata da shiga arziki, ita kanta in ka gaya mata ba za ta iya zuwa umara ta yi umara da kayan da take sa a nan ba.
Kuma abin da na gaya wa mama na Malama Juwariya kenan, na ce mata presence ɗin irinsa a social media yana da mugun zai yi tasiri sosai a wannan a kafafen mu haka.
Sosai, saboda rayuwa ne, duk abin da ka gani zamani ne. Ai da an jahilci abin. Gani ake kaman zaman mutanen banza, kaman TikTok. Da ba gani ake TikTok mutanen banza, malamai suka yi dinga cewa a bari, a bari. Amma zamani ne zai dinga juyawa, zai dinga juyawa, zai dinga, akwai abin da sai ka yi. Abin nan in baka shiga kunyi ba, mutanen banza za su dinga guiding mutane wata hanya da Allah kaɗai sirrinta.
Sosai ma kuwa.
So wannan ƙarya ce. Wani hide my ID ƙarya ne. Mai hide my ID ma she is hiding her ID somewhere hidden. Kun gane? Ƙarya ne, fake ne. These people, akwai malamai dan Allah, akwai mutane da suke counseling na aure, ku je ku yi. Aure is not meant to be perfect. Ups and downs a auren kowa akwai. Malami na samu, kowa na samu, shugaban kasa auren shi na iya failing, mun gani a duniya.
Sosai ma.
Kowa na iya yi, duk kuɗin ka auren ka na iya lalacewa. Don't deceive yourself. Amma social media is not the solution.
Ustaz, to yaushe ne auren naka?
Calm down. These are my plans.
Ustaz, tsaya, dakata.
Tsaya.
Dakata, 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 baka isa ba, dakata, yaushe ne auren naka?
Tsayan karasa, tsayan karasa.
Yaushe ne auren naka?
Kash, idan aka zo magana aure, idan muka mai da hankali a this is ni wannan shine abin da nake so don mata na ta ji daɗi. Ina son mata kaza, ina son mata kaza, ina son mata kaza, regardless of rayuwar aure ba table tennis ba ne wai ka bugo na bugo, a ka mun kyautata min in kyautata maka, kai ta bugawa, kai ta bugawa, plans ɗin ta zama no alkhairi kawai ni na zo da shi, alkhairi na sani shine yare na. Idan yarinya ta tashi a gida, this is how I want, regardless of how the society sees it, regardless of his kind of family, wata rana ya ba da, wata rana bai ba da ba, this is how I want to respect him, this is how I want to do this for him, this is how I want to support him. Ni kuma haka nake ta mata kyauta har sai ta gaji, sai ta ji kamar duniya ba ta, kin gane abin? Haka nake ta in kyautata mata. This is how romantic I want to be, not ni me zan samu. Oh no, from her figure eight, no, she looks good, kaza kaza kaza, she is fluent. Kin gane abin? No, muna counting on ribar mu ne, kuma wannan abin cuɗanni in cuɗe ka ne. Idan kana counting on riban ka, shi sa nan da nan sai abin ya gundure ka. You need to drive joy a aure ko by making your partner happy. Idan Allah ya sa wanda kake so, kai jin daɗin ka shine ka gan shi cikin kwanciyar hankali, ka sanya mai farin ciki, kai kuma sai naka ka samu in return ko, za mu samu sauƙi da yawa. Abubuwa da yawa na lalata mana aure sun wuce inda kike tsammani, sun wuce inda kike tsammani. Ba aure ba, ba rashin aure ba. Dan Allah mutane ku dinga auren irin mutanen da kuke so. Ko ma mai kuɗi na da daɗi, kuɗi na da kyau, na fi kusan kuɗi ni da kuke gani na nan. Amma don't, kar ki je ki canza kuɗi da abin da zaki zo kina mana kuka. Na sani ne, I'm saying it from experience. Ina kallon su a koda yaushe suna zuwa su dame ku. Kuɗi abin so ne, amma kuɗi bai solving duka irin problems ɗin aure. Ya in ba kuɗi aure akwai matsala, amma ko da kuɗi ba shi ke nuna ba matsala a aure ba.
Rahama.
So amma a zo a dinga damun mutane, this and that, hide my ID this, hide my ID this, ba zai fishe ki ba. Auren nan na da daɗi. Duk yanda aure ya mace fa, bai kai auren da aka zauna lafiya ba.
Sosai.
Auren da ke cikin aure, wai a ce miki an yi aure rabi da kwata, ƙarya ne. Rabi da kwata sun fito, ƙarya ne. Auren da suka zauna daga bara zuwa yanzu sun fi rabi da kwatan wanda suka mutu.
Sosai.
So count yourself as part of the lucky ones. You have to. Amma duk wanda kika ga ya zauna ana cewa haƙuri haƙuri, sai an yi haƙuri.
Sosai.
Sai ka yi haƙuri malam. Mace will annoy you. Mace will annoy you.
Namiji will annoy you.
Namiji will annoy you in za ka yi zaman aure. Sai ka gane cewa wannan kanwarka ce, ko ma dai ka girme ta, tana da rauni na tunani, sai ka sauko da irin tunanin su. We think, like I said, we always think logically, mu solutions muke nema, su kuma emotions ne. Regardless, komai ba ruwanta da mai kasuwa yake.
To yaushe ne auren naka?
Aure na wai? Ah, bari mu gani.
Duba diary na ne, aure ko? A ina ma ke yi?
To jama'a, yau ma anan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.